Wannan yarinyar kakkafiya a gurin ta yadda ka san mutan da haka take. Bawan Allah nan tunda ya nuna yana son ta, ta amince. In kina son zaman lafiya da mu, ki so mai gari yan nan. Wallahi wannan mai garin yanda yake mulki a cikin garin nan, idan biki yadda kin amince kin aure shi ba, na yi imani yau ne rana ta ƙarshe da za su ci mana mutunci a cikin garin nan. In kuma kin fi son a ci mana mutunci, shikenan abin da kike so. Mu ba mu isa mun haife ki masa kike yi ba, shikenan in haka kike buƙata Allah ba da sa'a. Amma duk tsiyar ki sai kin aure mai gari in kina son mu zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Magana nake miki kin yi shiru.
Ke ki Allah ke uwarki ki aure mai gari dan mu samu dama ko?
Kin kai baba kwano ya ce ki wa Allah ki wa uwarki.
In dai kin ba ubanki daraja gashi a zaune ki auri mai gari na gaya miki. In ba haka ba kuma ranki sai ya ɓaci. In kuma so kike so su ci mana mutunci shikenan abin da kike so kenan. An yi wancan auren an raba shi da tsiya da tsiya har kokawa muka yi da siriki na akan wannan auren. To yanzu kuma mai gari ya lalubo ya ce yana so zaki mana tsiya ki tila mana ƙasa a ido. Me ba zai miki ba mai gari?
Ni yau na gane ba ma a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu.
Hakika.
Nan ni da kaina na ringa zuwa ina goya baiwa Allah nan baya.
Eh, har karya kai ya ce zai yi mijinta a gida.
Ya ce zai karya ni a gaban ta ya ɗauko ta'adda. Ya ringa bi na zai min wani wannan. Amma wai ta kasa ma ta iya rufa mana asiri.
Saboda haka billahi lazi ke da ki aure mai gari na gaya miki. In biki aure shi ba mun shiga uku. Mai gari idan sa idan mata. In dai ya kyalla ya gano mace to wallahi sai ya aure. An bi aura ba ku an shiga uku. In kuma kin fi so mu shiga wannan hali shikenan.
To ki aka abinci ba ki ciwo a gurin
Domin me zan ce a zanin aro ya yage.
Ki wa ƙeya magana kenan. Wato yau tashin hankali kike neman mana a cikin gidan.
Ai yau aka ba da umarnin a kore ku daga gidan.
Yalla bai fa yanzu ba koma masa da wani.
Inna lillahi
Yau aka ba da umarnin a
Kuke jira ni?
wa inna ilaihi raji'un.
kore ku a gidan nan.
Inna lillahi wa inna kin ga irin masifa.
Allahumma salli ala kashin ba ta yalla bai, yalla bai, yalla bai.
Kin ai kin ganta.
Abun gani mana. Kuma ya magana zan tana magana
Yalla bai.
Kin ga jaraba da kika jawo mana.
kuna.
Gaba ɗaya yan ƙone
Shikenan an waje ni an waje ya ta.
To gashi nan buƙatar ki ta biya.
Da annabi.
Buƙatar maje haji sallah.
Abin da kike so kenan.
Bala, kun gani,
Buƙatar maje haji.
Dan Allah dan annabi yanzu ina za mu tafi?
mace mun da gani.
Wallahi tun da hakimi ya kore ni gidan su
Zo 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 zo.
Bala.
Lami da su zan tafi in je in zauna. An waje ni an waje ya ta.
Ala ba da sa'a.
An waje ni an waje ya ta.
Yawwa, a gangarin maza maza. Kun gani. Za fita, an ƙi mai gari.
An waje ni an waje ya ta.
Mu je mana.
A ta mun da gani mana, ba kwa ji ne.
An waje ni an waje ya ta.
Ya wani kuka da
In da an ƙi mai gari a tafi mana, maza,
Wallahi tun da daga ƙauye
abin da ya samu
ya
nan ya
ya
yi gaba maza.
kore ni. Tun da daga ƙauye nan ya kore ni.
Kun gani, mace mun da gani.
Wallahi gidan sarki su Nusu Lami da zan tafi in je wuce ni.
Maza a tafi.
An waje ni an waje ya ta.
A bar garin tun da tsiya ta same ku.
Haka kawai dan kunu ba ku ya ba turo a yi mana wulaƙanci a cikin Wallahi kun waje ni kun waje ya ta.
Maza a tafi, maza maza, maza a tafi. A ƙara gaba mana. Kai ba magana ake ma ba kana ji kana tafiya kun gani.
Allah da gidan mai martaba su Nusu zan tafi in je in zauna.
Maza a bar garin.
Ai ba za a iya gun zama ba dan kun kore ni daga wannan ƙauyen.
A yanzu ba ku tafi ba.
Kun waje ni kun waje ya ta.
Maza a tafi. Ba na son ganin kowa nan.
Haka kawai akan soyayya an raba mu da garin mu tun muna ƴan yara.
Ke soriyan nan ko kuma ruwan ɗorawa ce kun gani.
Sai Allah ya isa ban yafe ba.
Yawwa ƙara gaba.
Wallahi tallahi baba wannan ban yafe ba kun cuce mu.
Eh, a ji a yi yale a can. Yamma, ana ba da sa'a.
Au, sanan kai.
Da, a'a, da wa, riƙonin shi nan. Ɗan malafar uba.
Mun cuta ni haka kawai akan soyayya an kore ni da ƴata da mijina da ɗana. Ai wallahi tallahi wannan dagacin mugu ne, wannan dagacin mugu ne tun muna yara nake ƙauyen nan amma yau rana tsaka akan soyayya. Ya kore ni da ni da mijina da ƴaƴana.
Ki haɗe garin mu.
Wallahi tallahi kan mu tafi gidan mai martaba Sunusi Lami da Sunusi can zai ba mu ɗaki mu zauna shi ba zai kore ni ba.
Nake haɗe garin ba abin da ne mun garin.
Wannan dagaci ya cuce ni, an waje ni an waje ƴata.
Komai ba ita ce ta janyo mana ba.
An waje ni an waje ƴata.
Mu je kawai mu je.
Ku tafi.
Haka kawai dan ban ba ki ba ya kore ni.
To mu tafi, me kika zauna yi?
Ya banza ai ke kika ja mana da kanki na kandan awakai. Kika ja mana wannan jarabar. Kenan ƙauye bai bai ƙauye mu da kai shi kenan muna kallo ɗakunan mu da komai mun bacci. Wannan dagaci ban yafe ba. Mai gida abin da zan yi. Ko awakai na bai bari na sauƙi awakai ba ba abin da na ɗauka daga ni sai na yanzu da aka
Ki rabu da shi nake haɗe garin.
Ikon ka ƙara arziki da kayan da muka bar maka. Wala Allah isa wannan mai gari mugu ne aka kawai ya kore mu. Wayo Allah mai gida baya na ciwo ike yi. Wayo Allah.
Wai ni ina na bar takalmi na ne.
Yo kai wa yake ta takalmi awakai na na can a tike. Awakai na na can a tike na bar su.
Allah isa.
Allah ya isa wannan dagaci, wannan dagaci akwai azalimi, abin da ya mana sai an masa Allah da sai In Allah.
Abin da ta mana sai an mata dai. Ne mun duwawu.
Kuka shiga mana, baka gani yadda in an shiga ake rufe ta haka a birni? Ka tarku ba kai. Haka ake yi a birni, ɗan ƙauye kawai, kai kullum ban san yaushe zaka waye ba.
Ya haka kika zama lalatacciya.
Ya ake rufe ta? Ya ina? Nan?